Idan wani mutum yana tunanin a'a, zai ɗauki wannan harka ta Kwankwasiya ya ce zai kai ta wani guri da niyyar cewa za a tafi wani guri ya amfani da wannan don ya wargaza wannan shi, ni ina ganin kowa ya shi ya makara. Dukkan wanda yake ɗabi'ar Kwankwasiya almajirin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Ba a zo lokacin da za a zo a ce wai yau akwai wata magana ta sato kasa katse tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba ba. Wannan gurin da muke magana ake cewa za a shiga ko za a a'a, me tabbacin mu na cewa mu a can din an shiga za a zauna lafiya? Kamar yadda aka sani, siyasa ba NNPP ba, dukkan siyasa ta Najeriya a yadda aka santa tun daga lokacin da aka faro ta kasa kwanan nan 1999 to date, wannan sato kasa katsi ga wanda ya san siyasa ba wani abu ne bako ba. Kamar yadda aka sani, idan har an shiga siyasa, magana ce ta kullum yaya za a yi wannan siyasa da aka shiga ce ta zama ita ce zakara a tafi sauran duk wanda suke a kai. To alhamdulillahi, mu a nan jihar Kano muna cikin jam'iyyar NPP wadda mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake shugabantar mu a ɓangaren Kwankwasiya. Daga mu har kansa shi mai girma gwamna, dukkan waɗannan da ka sani, da wanda yake mulki, yan majalisar tarayya na jiha, duk kusan reshe ne gaba ɗaya a wannan mazhaba ta Kwankwasiya. Saboda haka wani abin da ya faru kusan ba wani abu ba ne in ka duba tarihi da yake maimaita kansa. To amma a ƙarshe za a zo a zauna, za a shirya, za a ci gaba da yi wa jama'a aiki. Abba, mai girma gwamna ya san waye mai girma Injiniya Kwankwaso, Injiniya Kwankwaso ya san waye Abba. Wani lokaci idan kaga tension irin wanne ya zafi a magoya baya ne da kuma 'yan adawa, galibi suke haɗa wutar nan. Da abubuwan da aka yi magana ba fa abu ne da ya taka kara ya karya ba, ko magana ake wacce za ta tada kayar ba fita da hankali ba, illa mutane su akan kansu waɗanda suke ganin cewa sai an yi wannan abin za a samu nasara, ko abin Abba ko abin mai girma gwamna, ba sai haka za su samu nasara. To amma kada su manta akwai 'yan majalisar jiha, akwai na tarayya, akwai mu masu basha, duk muna da hankali. Ga shugabannin kan duk masu hankali ne. So idan wani mutum yana tunanin a'a, zai ɗauki wannan harka ta Kwankwasiya ya ce zai kai ta wani guri da niyyar cewa za a tafi wani guri ya amfani da wannan don ya wargaza wannan shi, ni na ganin kowa ya shi ya makara. Ni na ganin wani abu da aka yi, baka ji bakin shi kansa mai girma gwamna ba, baka ji bakin shi kansa mai gidan namu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Jama'a ne suke bayanin cewa shawara ce wata suke bayarwa cewar suna da yaƙinin cewar da Abba da gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso a zo a tafi jama'iyyar nan ta APC. Wannan fa maganar iya ita aka yi kawai, ba wani sato kasa katse akan wani abu aka yi. Sai a yi shiru a bar wannan magana, ba cewa Abba ya yi kaza ko waye ya yi kaza ko gwamna Kwankwaso ya yi kaza ko duk abin da muke ciki ɗin nan, ai mu almajiransa ne. Dukkan wanda yake ɗabi'ar Kwankwasiya almajirin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Saboda haka ba sa to kasa katsi. Shin da aka ce hakan nan, shi ya zo ya yi responding akan abin da ake shi kansa mai girma gwamna, ko a shi Kwankwaso ya ce wani abu akan wannan tsari? Ba abin da aka ce, an bar magoya baya. Ni a wannan tsari shiga lokaci wutar nan tana cillowa ne daga su kansu 'yan adawa, suna rura ta, suna ƙarasa ta, wasu marasa fahimta su kuma sai su ɗauka su yafa.
To ranka a wannan gabar, wanne shawara za a ba wa magoya baya, musamman yadda suke ganin cewar kamar wani abu ne wanda ake zai ya mutsa hazo?
Shi nake gaya maka, baƙinta da siyasar, baƙinta suke ganin kamar wani abu ne da ya matsa hazo, baƙinta ba wanda suke sababbi a kanta. Amma kamar ni da ake faɗa, kamar duk wanda muka tun 1999 cikin harkar nan, me zai ba da tsoro a cikin tsarin nan? An yi lokacin Ganduje, an yi lokacin wa duk an yi, an fita lafiya. Wannan ma bi idin ta'ala, in Allah yadda za a yi, za a fita lafiya. Amma ni abin da nake kira ga mutanen mu daga yan Kwankwasiya, dukkan mu gaba ɗaya, dan Allah dan annabi tara hankalinmu wuri ɗaya. Ba a zo lokacin da za a zo a ce wai yau akwai wata magana ta sato kasa katse tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba ba. Babu wannan, ba ma da santa. Mu abin da muka ɗauka, wallahi duk abin da mutanen nan biyu suka zauna suka shawarta mana, ba ziga, ba wani cewa kaza, ba wani menene kaza. Ni ina ganin ɗauka mu bita, ba ko muke buƙata ba. Yadda aka ɗauko harkar nan ta yi wa jama'a aiki, dan Allah jama'a su ƙyale mu.
A bar mu mu zauna tafiyar nan tamu ta tafiyar da ake buƙata har a fuskanci abin. Idan an yi shekara 2 kawai an fara wannan, a to ya zami mu da muke cikin adawa? 2 years kawai, shekara 2 ake ciki, muna da shekara 2 kuma muna fatan mu sake, ko muna cikin jam'iyyar APC ko ba ma ciki, ko ma ya mutum malamin kansa, mu jam'iyyar mu muka sani ta NNPP. Idan wannan tsari nasu sun ga ya daidaita su yi haka, alhamdulillahi, ba za mu ce a'a ba, ba kuma za mu ki ba. To amma dan Allah a bari tukunna mutanen nan biyu su magantu akan harkar nan.
Amma a hannu guda.
Shawara ake bayarwa.
A taƙaice shawara.
Shawara ce, ba mana can dole, ai shawara ce muna shawarta, ko kuma su da suke maganar nan ana shawartar mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da wato wannan inda hali ko kuma ana ganin haka ita ce mafita, a ja a je APC. Tun da kaka kuwa haka ɗin nan, ai wani abu ne da ake ɓaci aka ce shi kenan an gama ko kuma su an yi ba, sauraro ake. Akwai abin da bature ke cewa dialogue. To wannan dole sai manyan nan sun zauna sun ga me ya faru. Ina gaya muku maganan nan ta wannan ya matsa wannan, akwai kurakuran cewa a'a an dakatar da wane ko an yi waye na wane, duk ba a zo kan wannan layi ba, ba a zo kai ba. Wani cikin rashin sani yake yi, wani cikin soyayya yake yi. Babu mutumin da yake ni a tunanina da zaka kafa yaran nan siyasan nan kuma yanzu ka zo ka shiga layin da za a bata bayan ana gwamnati. Wannan gurin da muke magana ake cewa za a shiga ko za a a'a, me tabbacin mu na cewa mu a can din an shiga za a zauna lafiya?
Haka.
Babu tabbaci a cikin tsarin nan. Saboda haka mu abin da muke kira ga mutane, dan Allah dan Annabi su ƙyale mutanen nan guda biyu su zauna iya su ya su a teburin shawara, su zauna su fitar mana da mafita.